Wanda zai mutu fa a zo a faɗi cewa ya mutu, amma wallahi ba za mu je sallah ba. Mutane da yawa sukan mutu a zo a gaya mu a ce in je, ba ma in yi musu sallah ba, ni ba zan je masa sallah ba. Duk wanda ba mutumin kirki bai mutu, wallahi ba zan je sallarsa ba. Ba da wannan lokacin. Lokacin da yake raye a duniya ana wa'azi baya ji, ana ce a gyara baya gyarawa. Ya ɗauke mu duk aikin banza muke. Don haka shi ya mutu, irin irinsa irinsa su je su masa sallah, mu ba za mu masa sallah ba. Amma akwai wanda in ya mutu za ku bar komi naku, za a kulle shago, a rufe ofis, a rufe gida, kowa ya fito, kaga maza da mata, mata sun fito an cika saboda wane ya mutu. Ba komai ya ba su ba, halinsa ne ya jawo masa haka. Ku yi hali mai kyau, wallahi hali mai kyau babban jari ne. Kuma daidai lokacin da rayuwar nan ta zo ƙarshe, babu wani abun da za ka iya a ce za ka gyara saboda ka tuno da baya. A'a, ta riga ta zo ƙarshe, ka ci naka. In ka yi a yanzu shine man ka ce za ka jira sai ta zo ƙarshen ne ka yi, ba wanda in ta zo ƙarshe za ta masa alam ɗil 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 sai fara shiryawa. Haka ne kawai. Kuma in mutum ya kwanta jinya, kana tsammani in an yi jinya za ka tuba. Sai ka fara jinya sai ka ji buri yana zuwa maka, in na warke zan yi kaza, in na warke zan yi kaza. Ai duk yanda kake da kyakkyawan buri baka kai shi ba. Ya yi karatunsa na addini, ya yi karatunsa na zamani, daidai lokacin da zai shirya yanzu ne zai ci moriyar abin da ya shuka. Ashe da yardar Allah sai a lahira ne zai girba. A nan duniyar bai da wani rabo mai yawa na abin da zai ci moriyar kwalin abin da ya karanta. Ashe kuna ta neman takardun, kuna ta neman kwalin, amma baka sani ba a ran da ka karɓi kwalin ko kafin ka karɓa za a sa kwalaye tsofi a danne a kanka da ganye a rufe ka, kowa ya watse tafiya barka. Ka je lahira kuma ba wanda zai tambaye ka certificate ɗinka, ka gama makaranta a ina, ka gama makaranta, ba wanda zai tambaye ka wannan. Ba abin da za a tambaye ka illa wane ne Ubangijinka. A can harkar Allah kaɗai ake yi, sai harkar manzan Allah, sai harkar addinin musulunci. Kuma wallahi harkar da baka yi ba a nan duniya ba za ka yi ta a lahira ba. In a nan duniya baka yi harkar Allah ba, ba shi ne ya dame ka ba, wallahi ko a tambaye ka ba za ka ce Allah ba ne. Waye annabinka ba za ka iya faɗan sunansa ba in ba harkarsa kake yi ba. Ku dawo cikin harkar Allah, ku dawo cikin harkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anibu.